London take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka.
Magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu
Nabila Muktar sallama a cikin shirinmu na ƙasashen Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin
daidai agogon Najeriya da Nijar, shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana.
A cikin shirin za ku ji cewa hukumar EU za ta sake shigar da kara domin ƙalubalantar Birtaniya kan shirin ƙasar na soke wasu ɓangarori da suka shafi Northern Ireland a daga tarayyar Turai.
baiwa Ukraine matsayin 'yar Game da burinta na son shiga Gwamnatin Birtaniya ta ba da umarnin mika shugaban shafin WikiLeaks Julian Assange zuwa Amurka, inda yake fuskantar tuhumar laifin leƙen asiri.
Isra'ila da Masar da tarayyar Turai sun ƙulla wata yarjejeniyar iskar gas da nufin rage dogaran da EU ke yi kan gas ɗin Rasha. A Najeriya, al'umma ne ke ci gaba da zaman ɗarɗar a Abuja bayan rahoton baya-bayan nan na sace wasu mutane a babban birnin ƙasar.
A Najeriya, yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen gwamna a jihar Ekiti a gobe Asabar, rundunar 'yan sanda ta ce ta yi kyakkyawan shiri ta ɓangaren tsaro.
In dare ya zuwa
Akwai wanda ba za su zo a yi election nan lami lafiya ba, shi yasa muke so mu kawo mutane da yawa yadda za mu je kowane polling station mu duba yadda za mu hana wasu abubuwa da za a lankaya da siyasa.
A jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnati ce ta shirya wani taron masu ruwa da tsaki don kawo ƙarshen mummunan tasirin wutar daji. To ko ya girman matsalar a ƙasar?
Har wa yau a Najeriya, kotun kolin ƙasar ta amincewa ɗalibai mata musulmi a jihar Legas damar sanya hijabi yayin zuwa makaranta ba tare da nuna musu wariya ko tsangwama ba.
Idan wutar daji ta tashi, tana toye ciyawa, tana toye gidaje, mutane ma tana toyewa. Wutar daji abu ce wadda ke da miskila ƙwarai cikin cigaban ƙasar.
Sannan a Indiya an shiga rana ta biyu ta wata zanga-zanga da ta barke a wasu jihohin ƙasar da dama don nuna adawa da wani shirin gwamnati.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Awwal Ahmad Janyau ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Amma da farko za mu soma da labaran duniya tare da Awwal Ahmad Janyau daga ofishinmu na Abuja.
Hukumar Tarayyar Turai na shirin shigar da ƙara
Hukumar Tarayyar Turai ta ba da shawara baiwa Ukraine matsayin 'yar takara na neman shiga ƙungiyar Tarayyar Turai.
kan shirin gwamnatin ƙasar na soke wasu ɓangarori da suka shafi Northern Ireland a yarjejeniyar ficewarta daga Tarayyar Turai.
Shugabar hukumar von der Leyen ta ce 'yan Ukraine a shirye suke su sadaukar da rayuwarsu ga wannan burin wato na shiga Tarayyar Turai.
Mataimakin shugaban hukumar Maros Sefcovic ya ce shirin Burtaniya na sauya yarjejeniyar da ta shafi Northern Ireland ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, kuma matsala ce ga amincewa da juna da aka yi.
Sai ta ce duk da bayar da shawara, amma har yanzu Ukraine na buƙatar wato yin wasu muhimman sauye-sauye.
As a result, the European Commission has restarted legal action it paused last
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da matakin.
Wakiliyar BBC ta ce saboda haka hukumar Tarayyar Turai ta fara shirin ɗaukar matakin shari'a wato na kasa cika alƙawuran da Burtaniya ta ɗauka da suka shafi kula da iyaka da kuma musayar bayanan da suka shafi cinikayya.
Ya ce yana fatar mambobin Tarayyar Turai za su amince da matsayin Ukraine na mai takara a taron shugabannin ƙungiyar da za su yi mako mai zuwa. Rundunar sojin ruwan Ukraine ta ce ta kai hari kan wani jirgin ruwan Rasha mai ɗauke da makamai a Bahar Aswad a wani tsibiri da Rasha ta ƙwace.
Tarayyar Turai ta ce akwai buƙatar ɗaukar matakin kare lafiyar 'yan ƙasashenta.
Wasu hotunan bidiyo da ba a tantance ba a kafofin sada zumunta na intanet sun nuna an kai wa jirgin wato jirgin ruwan hari da makamai masu linzami wanda ya haddasa babbar fashewa.
Birtaniya ta ce za ta aiwatar da dokar idan har ba fahimtar juna a tattaunawa ta da Tarayyar Turai. Ta ce tsarin ya haifar da wato dagulewar kasuwanci a Northern Ireland. 'Yan aware da ke samun goyon bayan Rasha a gabashin Ukraine sun zargi sojojin Ukraine ɗin da yin zagon ƙasa ga hanyar jinƙai da aka samar a Severodonetsk.
Tsibirin da lamarin ya faru tun kwanakin farko na soma yaƙin Rasha ta ƙwace ikonsa, kuma mashigi ne mai muhimmanci da ke kusa da tashar Odessa dab da ruwan Romania. A wani wurin kuma ana ci gaba da gwabza faɗa a gabashin Ukraine, inda jami'ai suka ce Rasha ta kai harin roka a birnin Mykolaiv da ke kudanci, wanda ya kashe mutum ɗaya da raunata wasu mutum shida.
Garin da aka yi wa ƙawanya. Sojojin Rasha sun ba ɗaruruwan fararen hula da suka wato fararen hula da suka makale a garin wa'adin sa'a goma sha biyu da su fice daga yankin da ke kewaye da cibiyar haɗa sinadarai ta Azot inda suka fake.
Gwamnatin Burtaniya ta ba da umarnin mika shugaban shafin WikiLeaks Julian Assange zuwa Amurka, inda yake fuskantar tuhumar laifin leƙen asiri.
Zuwa yanzu babu tabbas ko akwai wasu daga cikin mutanen da suka shiga ayarin motocin da ke shirin zuwa yankin arewaci da ke hannun ikon Rasha.
Ta ce kotuna sun gano matakin ya dace da haƙƙinsa na ɗan adam da suka haɗa da 'yancin yi masa adalci a shari'a da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki.
Tun da farko gwamnatin Moscow ta yi watsi da buƙatar Ukraine da ke son a bar fararen hular su nufi yankin da ke ƙarƙashin ikon Kyiv.
Assange yana da mataki wato yana da makonni 2 ya ɗaukaka ƙara don ƙalubalantar matakin, wanda kuma WikiLeaks ya ce zai yi.
Tana mai cewa an tarwatsa dukkanin gadojin da ke zuwa yammacin ƙasar.
We're not at the end of the road here.
Gwamnatin Burtaniya ta kare matakinta na tura masu neman mafaka
We're gonna fight this. We're gonna use every
Matarsa kenan Stella Morris ke cewa za su kalubalanci matakin kuma za su bi duk matakan da suka dace na ɗaukaka ƙara.
Burtaniya zuwa Rwanda bayan wata zazzafan muhawara a majalisa game da batun. Sakatariyar harkokin cikin gida ta Burtaniya ta ce ta yi mamakin hukuncin kotun kare haƙƙin ɗan adam ta Tarayyar Turai da ya zo a ƙwararren lokaci wanda hana tafiya da tawagar farko a daren jiya Talata.
WikiLeaks ya kira matakin a matsayin rana mafi muni ga 'yancin 'yan jarida. WikiLeaks ya kwarmato bayanai da dama na Amurka kan take haƙƙin ɗan adam, bayanan da masu suka suka ce sun taimaka wa yaƙin neman zaɓen Donald Trump a 2016.
Ta soki kotun da ke Strasbourg da kuma 'yan adawa da hana abin da ta kira buƙatun mutanen Burtaniya.
To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Kazamar zanga-zangar da ake ta adawa da sabon tsarin ɗaukar soji a Indiya ta bazu zuwa sassan jihohin ƙasar, inda aka toshe hanyoyi da kuma cinnawa jirgin ƙasa wuta.
Jam'iyyar Labour ta kira matakin a matsayin wani abin kunya. Gwamnatin Burtaniya dai na cewa ta ɗauki matakin ta sakiyar mutane domin magance matsalar masu safarar mutane.
An kashe mutum ɗaya a Secunderabad da ke yankin kudanci bayan 'yan sanda sun buɗe wa gangamin masu zanga-zangar wuta a tashar jirgin ƙasa.
Amma 'yan adawa na cewa mataki ne mai tsauri wanda bai dace ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC.
Sabon tsarin ɗaukar aikin ya shafi ba sojoji kwangilar aiki ta shekara 4 ba tare da cin gajiyar tsarin fansho ba.
'Yan sanda a Najeriya sun ce suna gudanar da bincike kan wasu mutum 17 da aka sace a Abuja, babban birnin ƙasar.
Sabanin tsarin shekara sha bakwai na aiki.
Labarin dai ya fara ɓulla ne daga wata mai amfani da shafin Twitter inda ta ce tana cikin waɗanda aka kama, matakin da ya ja hankali a kafofin sada zumunta na intanet.
Gwamnati ta ce tsarin zai taimaka wajen yawan wato rage yawan marasa aikin yi da kuma rage yawan kuɗaɗen soji da ake kashewa.
Ta wallafa sako a Twitter da kuma saƙon WhatsApp da ke nuna inda suke wato tare da roƙon taimako, yayin da 'yan bindiga ke tafiya da su a mota.
Masu son shiga aikin sojin sun ce suna fargabar rasa aikin a nan gaba, inda yawancin iyalai a Indiya ke dogaro da albashin soji da fansho, musamman a yankunan da talauci ya fi yawa.
Mutum kusan dubu arba'in suka Yada saƙon.
Bangladesh ta tura dakaru domin kai ɗauki ga kimanin mutum miliyan da ambaliyar ruwa ta gayyara sakamakon ruwan sama da aka tafka da ya mamaye wurare da dama karo na biyu cikin Jami'ai sun ce ruwa ya mamaye yawancin yankunan arewa maso gabashin ƙasar, kuma
Isra'ila da Masar da wani taron makamashi da aka gudana a birnin Alkahira,
yayin da aka yi hasashen samun ƙarin ruwan sama.
da nufin rage dogaron da
Ana amfani da makarantu a matsayin matsuguni na wucin gadi ga waɗanda ambaliyar ta shafi gidajensu. Yankin Sylhet na cikin yankunan da lamarin ya fi shafa, da akasari yankin babu wutar lantarki da intanet. Wani rafi da ke yankin ya tumbatsa kuma yawan ruwan ya wuce kima.
Ma'aikatar makamashi ta Isra'ila ta ce a karon farko za ta ba da damar fitar da
To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awwal Ahmad Janyau.
iskar gas mai yawa zuwa Turai. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awwal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda wataƙila kuka ji cikin labaran duniyar, hukumar tarayyar Turai ta ba da shawarar baiwa Ukraine matsayin
Kuma kamar yadda wataƙila kuka ji cikin labaran duniyar, gwamnatin Birtaniya ta ce jami'ai tuni suka fara shirye-shiryen tashin jirgin da zai yi jigilar wasu masu neman mafaka daga ƙasar zuwa Rwanda, duk da hukuncin kotu da ya hana tashin jirgin farko.
Shugabar hukumar Ursula von der Leyen ta ce Ukraine a shirye take ta yi duk mai yiwuwa domin shiga ƙungiyar ta EU. Hukumar ta kuma ba da shawarar a sanar da matsayin Moldova.
Gwamnatin ta ce za ta yi nazari kan hukuncin kotu wanda ya dakatar da jirgin farko daga tashi.
Amma ta bayyana cewa zuwa yanzu Georgia bata cika ka'idojin shiga EU ba. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Jiya Talata. Hukuncin kotun kare haƙƙin bil'adama ta tarayyar Turai ya haifar da cikas ga tashin jirgin wanda aka tsara zai ɗauki 'yanci rani kusan bakwai.
Shugabar hukumar Turai Ursula von der Leyen ta sanar da hakan ne a wani taron manema labarai a Brussels. Amma ta bayyana ƙarara cewa akwai buƙatar kariya da Kiev
Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Jinkirin tsoma baki daga kotun kare haƙƙin
ya kamata ta ɗauka.
The Commission recommends to the Council
Hukumar ta baiwa majalisar shawarwari. Na farko, a ɗauki Ukraine a matsayin ƙasar da ke cikin Turai tsundum, na biyu kuma a bata matsayin na mai neman shiga ƙungiyar NATO. Saboda ƙasar ta ɗauki wasu mataki masu amfani na sauye-sauye. A idon hukumarmu, Ukraine ta nuna cewa a shirye take ta yi rayuwa da kima irin ta ƙasashen Turai da kuma matsayinsu.
Za a tasa ƙeyarsu zuwa ƙasar Rwanda a cikin jirgin sama ƙirar Boeing 767 da aka yi hayarsa kan kuɗi kimanin fan
Determination to live up to European values and standards.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da wannan mataki.
500,000 da yammacin Talata. Sakatariyar harkokin cikin gidan Birtaniya Priti Patel ta ce ta ji takaicin hukuncin da kotun ta yanke, amma ta ƙara da cewa ana nan ana kan shirye-shiryen tashin wani jirgin a yanzu haka.
A wani mataki na farko da ta ɗauka a fadar Kremlin, ta ce za ta sanya ido kan wannan lamari ƙwarai da gaske, musamman idan aka yi la'akari da ƙarin haɗin kai ta ɓangaren tsaro da ƙasashen ƙungiyar ke samu, in ji kakakin Putin Dmitry Peskov.
A yayin da take magana a zauren majalisar dokokin Birtaniya, Priti Patel ta ce ba za a iya taka wa gwamnati birki ba, kana akasarin waɗanda aka fitar daga cikin jirgin za a sake mayar da su ne a cikin na gaba.
Babu shakka wannan na buƙatar mu mai da hankali a kansa sosai. Mun san yadda aka ƙara ƙaimi a tattaunawa kan batun samar da tsaro da kariya ga ƙasashen tarayyar Turai.
Kotun kare haƙƙin bil'adama ta tarayyar Turai ba ta yanke hukuncin cewa doka ba ta amince da manufofi ko mayarwa da sake tsugunar da mutanen ba, amma ta hana fitar da uku
Akwai sauye-sauye da za mu sanya wa idanu sannu a hankali.
A wata mai kama da wannan, Ukraine ta yi asarar Ukraine ta yi asara tsakanin kashi 30 zuwa 50 na manyan makamanta, in ji mataimakin ministan tsaro na ƙasar Denys Sharpov ya bayyana hakan ne a yayin wani taron tsaro da ya gudana a Paris, inda ya kira a ƙara tallafawa ƙasar da taimakon soji.
daga cikin waɗanda ke cikin jirgin daren jiya ne. Wa'adin waɗannan haramci sun kawo ƙarshe a lokuta daban-daban, amma ba an haramta mayar da su zuwa ƙasar Rwanda kacokan ba ne. Duk wanda kotu ta umarta a saka za a yi masa shaida ne a yayin da muke ci gaba da gudanar da aikin sake mayar da su.
Kuma wannan na zuwa ne lokacin da yaƙi yake ƙara tsananta a gabashin Ukraine, kuma ake samun rahotannin asara daga ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna.
Gwamnati dai ta nanata cewa mayar da masu neman mafakar zai hana ayyukan masu fasa ƙwaurin mutane, amma masu adawa sun ce manufofin na da tsada da kuma rashin mutuntaka.
Rahoton Buhari Muhammad Fage kenan.
Sai dai kuma mai magana da yawun ɓangaren harkokin ƙasashen waje na jam'iyyar adawa ta Labour, David Lammy, ya ce gwamnati ta tunkari shirin shawo kan matsalar masu fasa ƙwaurin mutane ta hanyar da bata dace ba.
To idan muka je Najeriya, a yau ne aka gudanar da jana'izar mutanen nan kusan 40 da aka kashe a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a wata majami'a da ke garin Owo na jihar Ondo a kudu maso yammacin ƙasar.
Kotun dai ta bayyana cewa bai kamata a mayar da su ƙasar Rwanda ba har sai an yanke cikakkiyar shawara kan ko manufofin gwamnatin na bisa tsarin dokar da kotun ƙoli ta tanada wacce za ta fara aiki a watan Yuni.
Gwamnatin Najeriya dai ta ce ƙungiyar IS ce ta kai harin. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ma'aikatar harkokin tsaron Burtaniya ta kuma ce an gano wasu 'yanci rani 444 a yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa ta mashigin ruwan tekun Ingila a cikin ƙananan jiragen ruwa a ranar Talata.
Wannan shi wani lokaci da jerin wasu mata suka ajiye tarin furanni a akwatunan gawarwaki yayin jana'izar da aka shirya don karrama wanda aka kashe a cocin St.
Wannan shine adadi mafi girma a cikin watanni 2 tun bayan da aka samu wasu 'yanci rani 562 da suka yi ƙoƙarin ƙetarawa ta cikin mashigin ruwan a ranar 14 ga watan Afrilu.
Francis na ɗariƙar Katolika da ke Owo a jihar Ondo. Gawarwakin, kamar yadda rahotanni suka nuna, akalla sun kai 40 a yau Juma'a.
Rahoton Bilkisu Babangida.
Jana'izar dai wata karramawa ce ga mamatan da tun farko aka adana gawarwakin su a ɗakunan ajiye matattu na asibitin mallakar cocin St.
To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta fara bincike akan rahoton sace wasu mutane a babban birnin ƙasar Abuja.
Louis na ɗariƙar Katolika da ke a garin na Owo. Bayan kammala jana'izar, 'yan uwan mamatan sun tafi da gawarwakin domin binne su a garin na Owo.
Ɗaya daga cikin mutanen ce ta wallafa wani saƙo haɗe da adireshin inda aka ɗauke su a shafukan sada zumunta, tana neman a kawo musu ɗauki.
Cikin waɗanda aka kashe iyalansu a harin na Owo akwai matar wani da ake kira Beth Ogo.
Ga rahoton da Imam Sale ya aiko mana daga Abuja.
Ya ce tashe-tashen hankula da ake fama da su a ƙasar ya sa zai jinkirta kai gawar matarsa gida.
Cikin saƙon da ta wallafa da misalin ƙarfe 1:16 na jiya Talata, matar wadda mazauniyar Abuja ce ta buƙaci duk wanda ke da lambar ta WhatsApp ya duba saƙon da ta aika na adireshin.
Ya ce bayan an kammala komai zan mai da matata.